Irin abin da na masussuka yake gaba da shi a yau. Dan shi na masussuka aqidarsa ba abin da ya tsana irin ya ga musulmai suna musulmai, ya ga irin mene masu addinin bautan wuta da masu addinin dodo suna musulunta. Wannan ita ce babban tashin hankalin da ya fi tsana a rayuwa. To kaga jakadan arna ne, yawa Sardaunan Yahudawa ne, wakilin shedan ne, kuma menene, wakilin Dujal shine. Ba abin da ya tsana irin a ce masa an ce ashhadu an la ilaha illallah. Wannan shi ya fi tsana shi. A ce mutane 200 sun karɓi kalma, to shi ransa ɓaci yake yi. Sai ce an zo wai su Malam Adam Ashaka sun je suna maula, suna ce a tara musu kuɗi, wai wannan ba tsarin addini bane, ba a haka, su waɗanda suke wajen addini mu ba su haka. In ji wa? Kuɗin bai kowa yake tarawa? Ka je coci ka tambaya ka ji gwargwadon kuɗin, gwargwadon nauyinka, jijjiganka a cikin mene a cocin, gwargwadon abin da kake bayarwa. Ya uwa ce za ta ɗauko ɗanta ta riko kuɗin baiko kuma ta riko na ɗanta. Mu a masallaci wa ya aje maka dole ka bada ɗanka? Fasiki, fajiri, maƙiyin addinin musulunci. Kai, duk duniya akwai addinin da yake ci da 'yan cikin addinin irin ma addinin irin addinin Kiristanci mala? Duk duniya akwai wani irin wani addinin? Kuma ka koma ka je ka tambaya, wai missionaries da suke zuwa suke ɗaukan nauyin mutane, suke tuttura su, masu yin wa'azuzzuka a ƙauyuka, suna maida musulman da suka jima cikin musulunci addinin Kiristanci, waye yake ɗaukan nauyin su? Suwa suke ɗaukan nauyin su? Kiristoci masu kuɗi su suke ɗaukan nauyin su, da gwamnatin Amurka su suke ɗaukan nauyin su. Hamlatu tansir ɗaukan nauyin su ake yi, ba da kuɗin suke yi ba. Da ba saboda na masussuka makiyin addinin musulunci ne, kuma ya tsani ya ga addinin musulunci na motsi. Kaga abin da yazo yana faɗa, shi damuwarsa shine dan me yasa su Malam Adam Ashaka su ce mutum 200 sun musulunta, a taimaka musu da hijabi. Wannan abin sai gulle shi. To mutu bi gaizikum, yanzu aka fara musulunta, kuma yanzu su Malam Adam Ashaka suka fara ɗaura waɗanda suka musulunta, ce a gari kaza mutum 150 sun musulunta. Na masu suka sai dai ka mutu, amma musulunci za ka fara karɓansa da ikon Allah. Muna addu'a Allah ya taimake su, Baban Chinedu da Malam Adam Ashaka, bayan sun gama musuluntar da dukkanin masu bautan dodo na arewa, sai su tsallaka kuma Inyamuran Enugu duk su karɓi kalma, sha Allahu ta'ala. Kana nan zaka ji Emeka yana ashahadu, yawa, da ikon Allah, sha Allahu ta'ala. Saboda haka musulunci zai shiga ko ina, ko mutum na so ko baya so, insha Allah musulunci sai ya ratsa ko ina in Allah ya yarda. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: la yablughanna hadha al-amru ma balaga al-layl wan nahar, wala yatruku Allahu baita madrin wala wabarin illa adkhala Allahu hadha ad-din. Yace bi izzi azizin wa bi zilli dhalilin, izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa zillan yuzillu Allahu bihi al-kufr. Saboda haka ko ka so ko ka ki, ko jakadunka su ci gaba da tallafa maka, ko su hana kuɗinsu, ko ka toshe kunnanka, ko ka bar kunnanka, ko ka kalla ko kar ka kalla, wallahi sai an musuluntar a Najeriya, insha Allah ta'ala. Wannan shine ya halika man halaka an bayyana wa yahya man bayya an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin. Sadaka muna nan, kuma duk wanda ya taba su Adam Ashaka ya taba musulman Najeriya. Ranka ta kaf ka taba mu, barka ji. Yawa, ranka ta kaf ka taba mu. Ya zani na jima ban ga bakin munafiki a Najeriya da rigan musulunci irin na masussuka ba. Allah ya mala. Peace ambassador wai na ƙarya. Peace ambassador, ka kasa shiga Plateau ka haɗa tsakanin musulmai da arna su zauna lafiya, musulmai da kiristoci su zauna lafiya, amma ka tsallaka Kano ka haɗa kai da kan domin ka haɗa rigima. Ba crisis da aka taɓa yi a Kano, amma ya gashi sai gashi a Kano wai ya je wai da ya haɗa wai zaman lafiya. Zaman lafiyan wa? Kano suna crisis ne? Ba wani baba guje da aka nashi addinin sa a ina? A Kano. Kuma ga sunan suna yawon su, kowa ya san Hausawa ne ba musulmai ba, ba mai takura musu. Amma dan munafurci ya je ya gwara kan musulmai da kiristoci a Kano, bai ci nasara ba, ya dawo ya zo ziyara Bauchi, ya haɗa fitina tsakanin yan ɗariƙa, ya haɗa suka dinga gwara kansu da yan ɗariƙan Bauchi da na ina da na Yola, Aliyu kaza wa kaza, suka dinga musayan wuta da shi da mutanensa. Ya haɗu da jaɓa baki a bar miki dole. Tauraruwa mai wutsiya kenan, duk garin da ya shiga fitina ya shiga.
Shine dan Ubayyu. Duk inda ya taka sai fitina ta afku. Wai kuma haka ne saboda su wanda ba su san me suke fuska, wai peace ambassador sun bashi saboda sun fi shi hauka. Wanda ya hauka ne, ka rasa wanda zaka bashi peace ambassador sai na masussuka. Me zai gyara? Me zai gyara? Mutumin da yake ta ƙoƙarin dole sai ya hada rigima, sai ya hada rigima tsakanin Ahlus sunna, yan ƙungiya da wanda ba yan ƙungiya ba, sai ya hada rigima tsakanin mene, yan bid'a da wanda ba yan bid'a ba. Kullun damuwarsa shine ya dai a haddasa husuma da fitina a cikin al'umma. Damuwarsa kenan, saboda abin da ya gado kenan daga wajen kakansa mai ta tsine, madumarwa arne, madumarwa arne mai ta tsine. Shine shugabansu, shine shugabansu, shine uban gidan dan gungu, kuma shi da ɗan gungu haka suke. Yawa, Allah ya sawake, Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka manufar ka ya zama a addini, malam. Addini shine gaba da komi. Yawa, addini shine gaba da komi. In addini ya samu ci gaba, kai farin ciki, shine ka zama cikakken musulmi. Wasu sun musulunta, ka taya su murna. Duk wa'azin da ake yi muna yi ne don a karɓi musulunci. Wanda kuma suka gurɓace a cikin musuluncin, ba wai muna yi ne kowa ya ci gaba da zama inda yake ba. Yau zai faranta mana rai a wayi gari dan ɗariƙa ya zama Ahlus sunna. An yi ta musayan wuta a nan duniya, su yi mana raddi, mu musu raddi, mu je aljanna. Sai Allah ya ce to ya riga ya tuba, duk ku tafi aljanna gaba ɗayan ku. Alhamdulillah, ka muke nema. Ba zai faranta mana rai ba ce ga wani ɗan biɗa, ga ɓeran faira a wuta, ba za mu so haka ba. A ya gyara, ya musulunta kafin ya mutu, ya zo mu je aljanna tare. An gane? Yawa, ɗan ƙungiya da ƙungiyanci, damuwar mu shine mene? Ya bar ƙungiya da ƙungiyanci ya zo, sai mu saitu duk mu tafi aljanna. Kaga Allah madaukakin sarki ya ce ashe duk Allah kuka nufa, gashi ya tuba, to duk ku shiga aljanna. Wadkhulul jannata wa antum wa azwajukum tuhbaruna. Duk fatan da muke, duk mu je aljanna ne. Allah muka nufa gaba ɗaya. Saboda haka musulmin ƙwarai shine wanda idan aka samu karuwa a musulunci na murna, amma munafiki fa, to shi a bakin ciki yake yi. Allah ka raba mu da munafurci, nifaqul itiqadi kenan, ta kafirci. Allah ka raba mu da ita. Saboda haka malam ya ce fan nazara.